إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka malam. Vice President, ably represented other members of the High Table. Before I invite a member of the Khairun Board of Trustees, Dr. Yusuf Isyaku Rabiu, to present Quranic recitation, let me recognize the presence in our midst this morning of His Excellency, the immediate past Chief of Naval Staff, our own son, Vice Admiral Awal Zubairu Gambo, Commander of the Federal Republic. Let me recognize the presence of Dr. Shamsuddin Usman, former Minister of Finance, National Planning. We welcome most heartily one of our elder statesmen in Kano, retired Brigadier General Halliru Akilu, a well-decorated military officer who was among our veterans who fought to keep maintain the national unity and territorial integrity of our father. We welcome once again His Excellency Sardaunan Kano, Dr. Ibrahim Malam Ibrahim Shekarau, Commander Order of Niger. We welcome another colorful politician, Senator Rabiu Kwankwaso. Engineer, we are most proud of your presence here. We welcome my brother, presidential candidate of the PRP in last year's election, Kola Abiola, whom I have just seen here. Your Excellency, you are most welcome. We welcome former Deputy Governor of Kano State, a respected academic professor, Hafizu Abubakar. We welcome most heartily His Highness, Imam of the People, Emir of Kazaure, Alhaji Najib Hussein Adamu, Commander of the Order of the Niger, Your Highness. We welcome Alhaji A.A. Rano. We welcome former Deputy Governor and all other members of national and state assemblies and other esteemed and invited guests whom we shall be recognizing on this program as we go along. Last but not the least, I call upon my brother, the chairman of the occasion, whom I intend to speak much longer in this program later. I'm talking about Kano's one of the proudest, one of the greatest industrialists and entrepreneurs of our time, the chairman of today's occasion, Malam Abdul Samad Rabiu. You are most welcome, sir.
We must heartily welcome each and everybody. It is now time to invite Dr. Yusuf Isyaku Rabiu, a member of the Board of Trustees, to come over and do Quranic recitation. Akarmakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri. Gaishe ka Dr. Yusuf, gaishe ka. Haka duk gidan kuke, da yaro da babba, madalla, madalla da sarki, madalla. I'm happy to announce the presence of His Excellency Ambassador Amin Wali, Commander of the Order of the Niger, member of the National Institute. You are most welcome, sir. Can we immediately have welcome address and brief history of the founder, late Khalifa Isyaku Rabiu, from Alhaji Rabiu Isyaku Rano, Chairman, University Commissioning Planning Committee. Akarmakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I would like to briefly go through the protocol so that we can minimize time, and when subsequent speakers come, they can just stand on existing protocols, please. Chairman of the occasion, Alhaji Abdul Samad Isyaku Rabiu, who doubles as chairman, World Group of Companies. His Excellency the Vice President, ably represented by Honorable Minister of Education, Professor Muhammad Tahir. His Excellency the Executive Governor of Kano State, ably represented by the Commissioner Higher Education. Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, His Excellency Senator Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, former Kano State Governor, Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, former Honorable Ministers, His Eminence, the Sultan of Sokoto, Saad Abubakar, Royal Highness, and Sultan of Sokoto,
Sultan Eminence.
His Royal Highness, the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, His Royal Highness, Emir of Argungu, Alhaji Samaila Muhammad Mera, His Excellency Emir, Royal Highness Emir of Dutse, Alhaji Muhammad Nuhu Sanusi, His Royal Highness Emir of Kazaure, Alhaji Dr. Najib Hussein Adamu, Honorable Commissioner of Higher Education, Chairman of the occasion, Muhammad Rabiu Islamic Foundation, the Chancellor, Royal Highness Emir of Argungu, the Chairman, Board of Trustees, members of the BOT, Pro-Chancellor, Chairman, Governing Council, members of the Council of the University. And I specifically waited before I call upon the name of our father, grandfather, mentor, leader, role model, and elder statesman, a man who represents all that is in us, a man who is always striving to serve the people and the religion of Allah subhanahu wa ta'ala, Alhaji Dr. Aminu Al-Hassan Dantata, a close confidant of the late Khalifa. In the process, I would also like to mention that this hall has been dedicated to immortalize the memory and to honor Alhaji Dr. Aminu Al-Hassan Dantata. Also here, I'd like to mention that His Royal Highness Alhaji Aminu Ado Bayero is representing our late revered Emir. May Allah bless him, Alhaji Dr. Ado Bayero, who has the administrative block of the university named after him. We also have Mr. Kola Abiola or Chief Kola Abiola or Alhaji Kola Abiola, we call him all these names, who is representing Basharan late Chief MKO Abiola. We have Alhaji Zanna Darebi. Our late Chief MKO Abiola has the male hostel, the entire male hostel dedicated to him. He was also a very close ally of Khalifa. Same as Alhaji Zanna Maidaribi, who is also representing the Alhaji Maidaribi family, who has the theater of the university dedicated to him. Same with late Baba Adini Alhaji Yinka Folawiyo, who is honored with the engineering department and, of course, the university library, the e-library, the entire collection of study and learning has been honored in honor of our leader, hardworking, especially promoting education, Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. The Quranic Institute has been dedicated to a family that Khalifa has had a long-standing relationship with them and his father and his father and his father, the Niass family of Kaolack, and is dedicated to the Khalifa of Sheikh Ibrahim Niass, that is Sheikh Abdullah Niass. Last but not the least, the female hostel has been dedicated to the father of our late father, our late Khalifa, our late leader, our late guide, our late light, who has devoted his entire time in the devotion of the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. We have other dignitaries such as Professor Abubakar Rashid that has worked very hard, members of the University Senate Committee, Vice Chancellor of Bayero University, and other Vice Chancellors here present, members of the business community, members of the security agencies, members and chairman of the Governing Council, guidance, parents and students, Commissioner of Police, I can see him over there and I recognize him too. Quite a lot of people to recognize: Dr. Shamsuddin, General Akilu, Malam Shekarau, all our leaders are here.
You are all most welcome, and I will just say Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is humbling, it is pleasing, it is honoring to stand here in front of these very revered leaders, leaders that have left their footprints in the sands of time, that have touched the lives of people, that have done so much. We feel so touched, we feel so blessed, and we believe our collection here as people is a collection of brothers and sisters. In front of parents and grandparents in grand occasion and August occasion with August members. Our leaders, traditional, religious, political, our parents, business community, associates, friends, sheikhs, teachers, well-wishers, and the good people that are here, and even those that are not here, promoting education, promoting the recitation of Quran for whom Khalifa is, was, or is still being recognized. We like to say that we do not take this for occasion for granted. We know everybody here has something to do. Yet, all these important people spared their time, came here to immortalize the memory of our late father. They came here to show love and kindness and respect. They sacrificed all they could. They are here happily and with total devotion to the intention of doing this in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, who will be the only rewardee for this work. Nobody can reward you for your presence. The only thing we can say is may Allah bless you, may Allah guide you, may Allah bless the family of each and every one of you. From the royal fathers to the political fathers to the business leaders to the sheikhs and imams, we say a very big thank you. Due to time, like I said, I had to do this protocol so that we can avoid doing it in the future. I want to say a very, very thank you on behalf of the chairman of the occasion, Alhaji Abdul Samad Rabiu, on behalf of the chairman of Muhammad Rabiu Islamic Foundation, Alhaji Nafiu Rabiu. These are our leaders. These two are our mentors. Alhaji Nafiu is playing such a fatherly role that I'm sure Khalifa will approve. Khalifa has prayed for this to happen. We are a united family, and we call him Khalifa Khalifa. He is very ably supported by our very hardworking, successful brother on whom we are very proud, who has been reaching out so much, doing all he can to support all areas of education. He has excelled in the area of business, not only in Kano, Nigeria, Africa, but the world. And the best part of this is when you say Alhaji Abdul Samad, it is always followed by Isyaku Rabiu. This means the attributes, the characters, the prayers of Khalifa has been answered. Myself and my other brothers look upon to them as role models, as leaders, as mentors, and they always guide us. And we thank Allah subhanahu wa ta'ala that we are always here as a family united. We've never had a problem. We've always sat and discussed. And on behalf of all of them, I'd like to say a very big thank you. May Allah bless you. May Allah take us to our final destination safely. I'd like to speak a little about Khalifa Isyaku Rabiu. Like I said, our mentor, our leader, our guide, our teacher, our inspiration. We all know the story of Khalifa. Started from a humble beginning, with his father insisting, in fact directing, that he must stay and memorize the Quran, know how to pronounce it, know how to recite it, know how to do tafsir, and he did this over a long period of time. The story of Khalifa is long, so I'm not going to go into that. But at the end of the day, his father made him promise that as long as he lived, he was going to do all that he could to ensure that he promoted The teaching, the recitation, the translation, the tafsir of the Quran. This he has been able to do very successfully. This work, this university, this gathering would not have been possible without Khalifa's vision, his hard work, his love for education, his love for people, his love especially for the Quranic recitation. This university was named Al-Tanzil, which is a name for the Al-Quran, because he was always mindful of what he could do. His discussion every day is, what can I do more to contribute to Al-Quran? What can I do to be better today than I was yesterday? How can I be the best that I can be in promoting the Al-Quran? And this whole university, from beginning to the end, was conceived, was planned, was built, was executed to the end by Khalifa single-handedly. He was always coming here day and night, inspecting the work, feeling the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, and praying for Allah to make this a reality. Today, this is a reality. This is what Allah has done, and we thank Allah subhanahu wa ta'ala. We remember as his sons that Khalifa was always very, very loving, guiding, and tolerant. He always told us to follow the right path. He always told us to try to emulate him. He always told us to try to be patient with each other, to love each other, to stand by each other, to ensure that when the name is called, it is a name that is associated first and foremost with the Holy Quran. And in the process, the blessings of the Holy Quran followed, and we have all that we have today. One thing I would say about Khalifa, just a small story. Sometimes in the early 2000s, I was sitting in his sitting room watching TV. And Saudi Arabian Channel was there. What was happening? It was the burial of the then king, late King Abdullah of Saudi Arabia. And he looked at us and he said, look at this. He said, yes, Khalifa, they are burying the king. He said, what does that tell you? And we said, I mean, it's the end. He said, it is. But this is what I call Al-Qahar. Al-Qahar. The strong, he who is able to bend anything being. Remember how powerful this emir was. Look at him. He is being carried now to be buried. The next time Khalifa mentioned this 15th name of Allah in the 99 names of Allah, Al-Qahar, was when he was sick and was being flown to Saudi Arabia. He was very sick and very heavy. So we took him to the airport, trying to board him on Alhaji Abdul Samad's airplane. But we all know how private planes are. They are small, they are executive, they are not a commercial airplane or a cargo airplane. So we could not fit him. We spent about 15 minutes trying to carry him on the stretcher into the aircraft, but it was not possible. So we decided to bring him down and arrange some very strong people that will carry him physically into the aircraft. So we brought him down, and I remember I was standing by his side. There was a lot of noise. And he said, Karami, you see what is happening? I said, yes, Akramakallah, we are trying to get you on board the aircraft. He said, what else do you think? I said, Khalifa, Allah and you know, I am not sure what you are. He said, this is Al-Qahar. Look at us today. We cannot walk. We cannot be lifted. We have to be carried into this aircraft. My legs cannot go up there. This is what I'm telling you about Allah. Every person has a limit. And when that limit comes, Allah takes back what is his. And this is us today. We have to be carried into the aircraft. And finally, that was what happened. We carried him into the aircraft. We all followed him to London. We all spent time with him. He was praying for us.
He was telling us what we needed to know, what we needed to do, how we needed to unite. And some imams and sheikhs from Senegal came and they were reciting the Holy Quran. And the amazing thing about the last breath of Khalifa was the reciter was reciting Surah Al-Duha. And by the time he came to وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Wallahi, at the time they said Walhamdulillahi Rabbil Alameen, that was when we saw Khalifa breathe his last breath. Therefore, we have nothing to say but to thank Allah subhanahu wa ta'ala, like the Dr. Yusuf read, إِنَّ الَّذِينَ يَتْلُونَ الْكِتَابَ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَنْ تَبُورَ. Allah has given Khalifa the opportunity to trade. Khalifa has traded. There is no loss. There are only dividends and profits and value share, increment in the size of his trading. And it's even public. Each and every person can come and join. With this, I thank you and I request and ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless us, to bless our leaders, to bless all our families, to forgive and bless our parents that have departed, and to bless and lengthen the lives of those that are with us, and to bless our generations here been born. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Thank you very much for that brilliant, very comprehensive presentation. We are skipping the next item, which is playing of a video clip on the life and times of Khalifa. We shall proceed to the special prayer to the founder by Imam Sheikh Nasir Adam, Sheikh Ahmad Tijani Mosque Imam. Karmakallah. Bismillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano, mai girma minista Dr. Muhammad Rabiu Kwankwaso, mai girma ciyaman na wannan taro Alhaji Abdul Samadu, manya-manyan baki, mai girma gwamna da aka samu zuwa da kwamishinoninsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon ciyaman na wannan taro, he allowed me to speak in Hausa or in Arabic. Abin da aka nemi in yi shi ne in yi wa Khalifa addu'a a irin wannan rana ta musamman a wajensa. Maulana Shehu Tijjani ya yi wata magana wacce ya kamata kowannenmu ya ji ta ya riƙe ta. Yana cewa idan ɗan adam yana da himma zai iya taɓa Surayya da hannunsa. Malaman fanni na sararin sama sun san Surayya. Idan kana da himma za ka iya taɓa ta da hannunka. Yau a tarihin Najeriya, yadda aka san makaranci na Alƙur'ani ba yadda wani abu a rayuwarsa sai karatun Alƙur'ani. Duk wani abu wanda za a nuna na ɗaukaka sai a ce ba nasa ba ne. To amma da Allah ya kawo lamari ga masu himma irin su Khalifa Shehu Malam Isyaku Rabi'u, yau ga inda Alƙur'ani ya zo wa al'umma, yau ga abin da Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa himma ita ce muhimmiya. Kasancewar ka makarancin Alkur'ani bai hana ka kai kasuwanci ba. Kasancewar ka malami na ilimi bai hana ka ka nemi dukiya ba. Kasancewar ka mai dukiya, a nan ne ya kamata ka tsai da kanka, kai wa kanka tambaya: shin kuɗin nan nawa nake so in samu? Idan na samu, me zan yi da su? Idan ka ba da ansa akan wayannan tambayoyin, ka fita daga abin da Allah yake cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna wa kuɗi bakin so. Allah ya jaddada rahama ga ran khalifa. Ya cika wa mahaifinsa alƙawari. Allah ya cika wa mahaifinsa alƙawari. Abinda mahaifinsa suka yi da shi, ya ce Ishaku, ya ce akar makalla, ya ce zamaninmu Allah ya hore mana masu kuɗin da suke mana hidima. Akwai wanda duk shekara suke mana hidima, akwai wanda duk wata suke mana hidima, akwai wanda duk sati suke mana hidima, akwai wanda a kullum suke mana hidima saboda mu iya riƙe koyarwa ta addini. Amma zamanin ku ba na zaton za ku samu haka, Ishaku. Saboda haka zan baka izini ka je ka shiga kasuwa. Lokacin da malam ya roƙi Allah akan Allah ya ba Khalifa Malam Isyaku Rabi'u sa'a akan shiga kasuwa, da ya ga alamu sai ya kira shi ya ce Isyaku, ya ce akar makalla, ya ce na yi maka izini yanzu ka shiga kasuwa, amma da sharaɗi in za ka iya cikawa. Ya ce malam, wani sharaɗi ne? Ya ɗaga Ƙur'ani ya ce kaga wannan? Ya ce na'am. Ya ce to abin da nake so, yadda kaga nake masa hidima, ka yi alkawari za ka yi masa hidima, karatu, karantarwa, taimakawa a kansa ta kowace hanya. To in ka yadda da wannan, ina tabbatar maka da cewa wannan sararin duniya matsayin da ba ka zato sai ka kai shi, kuma dukiyar da ba ka zato sai ka tara ta. To ba tara dukiya ba ne muhim, ba shi ba ne muhimmi. A dukiya ta zama mai albarka, a yi wa Allah da ita, a yi wa Allah aiki da ita. Dama Allah abin da yake cewa wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki na kirki, Allah zai gani, Annabi Muhammadu zai gani, bayan Allah na kirki za su gani. Yau gashi muna taro na buɗe jami'a wacce Khalifa Shehu Malam Isyaku Rabiu ya gina. Allah ya saka musu da alkhairi. Bai kamata in yi shiru ba tare da na zaɓi wasu mutane na yi musu godiya ba. Wanda ya kamata in yi wa jinjina, jama'a gaba ɗaya mu yi masa jinjina, kuma jami'an nan har ƙarshen duniya ta ci gaba da yi masa jinjina, shine Madugu uban tafiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A lokacin da Khalifa ya gaya masa cewa ga abin da nake so in yi, na san kai na kai MC. I am coming, my dear MC. Ya ce ina so in gina jami'a ta Qur'ani. A lokacin ba zan manta ba, mai girma Madugu yana neman takara. Khalifa ba mai Madugu ya ce Khalifa ka je kusa da legal ka ɗiba. Ya zo ya nuna masa, ya ce ka ɗiba. Da aka so wasu gunaguni, ya ce ni ne gwamnan jihar Kano. Ƙasar Kano ta wace constitution ya sa ta a hannuna, abin da nake so zan yi da ita, na ba ka ɗiba ɗaya inda kake so. Da aka koma, Khalifa da daddare ce da ni liman da ce aka makalla. Ya ce to Kwankwaso ya zo anguwa. Ya ce kamar ya aka makalla? Ya ce ai addu'a ba sai ya nema ba, kuma muradinsa sai ya gan shi. Magana ta biyu, ina son gode wa ‘ya'yan Khalifa. Kullum shawara ta da su A matsayina na wanda bai daɗe da khalifa da yawa ba, shekara 35 kawai ne tare da khalifa. Nake gaya musu cewa ya kamata ku kula da aikin da khalifa ya bari, ku rinka kula da shi kafin ku yi ƙarfin da za ku ƙara wani. Wannan magana ina suna da ya fi so 50 ga 'ya'yan khalifa. To yanzu an so bin hanya. Ina godiya gare su gaba ɗayansu, amma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzanni ma Allah cewa mun fifita wasu akan wasu. Saboda haka a cikin ƴaƴan khalifa Alhaji Abdul Samadu to ya zama, ba na so in ce champion, amma ya zama wani tauraro ko wani wata wanda haskensa yake juyawa a cikin tafiyar da aka khalifa. Allah ya saka mu. Again, thank you very much. Three times, three, 3 minutes. Alhaji Abdul Samadu ya kyauta, ya buɗe aljihunsa ga wannan jami'a cewa tun da mazaɓin khalifa ne, khalifa kuma ya bar ƴaƴa na kirki, to sai wannan jami'a ta tabbata. Alhaji Abdul Samadu, Allah ya saka maka da alkhairi. Sauran ƴaƴan khalifa ku yi man afuwa, kowa da abin da ya bayar, wanda ya ba da lokaci, wanda ya ba da tunaninsa, wanda kowa ‘ya'yan khalifa abun gode ma wani. Magana ta ƙarshe, ya shugabanni masu girma, ina so in faɗi wannan magana kuma kowane mu ya riƙe ta, ya kama ta, ya aiki da ita daga yanzu zuwa har lokacin da numfashinsa zai fita. Mutum ya roƙi Allah ya ba shi ‘ya'ya na gari. Zan maimaita, mutum ya roƙi Allah ya ba shi ‘ya'ya na gari waɗanda inda ya tsaya za su ci gaba da aiki. A ƙarshe akwai masu zuwa Abuja. Allah Ubangiji ya saka wa Khalifa shi ma da ya saka rabu da alkhairi, ‘ya'yansa Allah ya saka musu da alkhairi, malaman jami'a, ɗaliban jami'a, an gina wannan jami'a, ina fata za ku riƙa wannan aiki. Shi tafiya tare ko kuma shugabanci ɗaukar jinƙa ne, ana da VC amma VC ba zai tafiyar da komai ba. Da wannan ne nake cewa manya-manyan bakin mu, Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya maimaita mana irin wannan taro mai albarka. Allah ya kai mu ranar da za a buɗe jami'ar Alƙur'ani wacce ‘ya'yan khalifa suke ginawa a masaukinsa, Quran House. Tana nan za a zo a buɗe ta. Wannan jami'a ce, kowane jami'a kowane ilimi za a koyar, amma wancan Ƙur'ani kawai. Da wannan ne nake cewa mu karanta ƙul huwallahu kafa 11 ɗaya da niyyar Allah ya kai ladan abin da muka karanta ga ran khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ƙara taimakawa ƴaƴan khalifa, Allah ya ƙara ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ya ƙara yi musu jagora. Shugabannin da suka zo, Allah ya ƙara ja mana da shekarunsu, Allah ya ƙara taimaka musu, Allah Ubangiji ya ƙara taimakar musulunci da musulmai. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bi khair.
Jama'a, da Allah ƙara haƙuri da mu dan mutane da yawa daga nesa suka zo, kuma ga babanmu Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, an san dattijo ne. So muna so mu ƙoƙari ne abin nan a gurguje, akwai wanda suke da tafiya. Akwai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma yana da jirgin nan da minti 35. Na magana da Sultan wanda ya magana da chairman of the occasion, kuma sun nema daga wajen representative na His Excellency the Vice President Professor Tahir, an ce da Allah a mashi afuwa, amma zai iya magana kalilan da sallama da gaisar da manyan mutanen da suke nan. Dr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum. Saboda ƙarancin lokaci ba zan samu damar kiran wa'anda iyaye namu da shugabanninmu da duka al'umma da suke wannan guri ba, illa in tsaya a kan protocol wanda aka faɗa karanta. Ina son yi godiya ga Allah da ya ba ni dama a wannan jiha kuma ya ba da basira na yin abubuwa na alheri. Ɗaya daga cikin abubuwa na alheri wanda suke ba ni jin daɗi shi ne wannan guri, kamar da aka yi bayani yadda aka ba babanmu, shugabanmu, Malam Isyaku Rabiu. Malam Isyaku Rabiu a guna uba ne. Malam Isyaku Rabiu babban ɗan kasuwa ne, babban malami ne, babban shugaba ne, kuma mutum wanda yake ya san alheri. Wannan guri duk wanda yake da alaƙa da Malam Isyaku sai dai bai samu damar magana da shi ba. Amma ina zaton maganar da i a wannan guri na inda aka bashi, in ka ce ya yi ta kai 1000, to wataƙila ba ka kuskure. Ba da lafiya a Ingila, akwai mutum biyu da suka je da hular Kwankwasiyya. Ina kwance tashi yayi yake cewa a yi godiya. Ni a guna wannan darasi, domin mun ga mutane da yawa da aka yi wa alheri, amma ko kai za su yi maka godiya sai sun zo kamar za su ciji kunnanka su gaya maka dan kada na kusa da kai ya ji cewa an yi musu alheri. Saboda haka wannan hali na Malam Isyaku abu ne wanda ni na koyi abubuwa da yawa da gaske da wurinsa. Kuma ɗaya daga cikin abubuwa na alheri da ya yi shi ne wannan makaranta. Allah kaɗai ya san dukiyar da Malam Isyaku Rabiu ya bari a duniya. Na san waɗanda suka sani su ne magadansa da malamai da sauran waɗanda suka shiga yadda aka gama. Babu wani abu da aka kira mu aka zo aka ce mu zo mu ba da shaida har yanzu sai wannan makaranta, wanda darasi ne gare mu masu hali mu tabbatar da cewa mun yi abu na alheri wanda in ba ma nan, wanda kuma lokaci ne kawai zai kasance ba ma nan ɗin, a zo a yi abubuwa na alheri. Ina taya dukkanin iyali na Malam Isyaku Rabiu murna da suka tsaya suka jajirce aka kammala wannan guri. Ina taya dukkanin wanda suka kawo 'ya'yansu nan murna. Ina taya dukkanin malamai da ma'aikata na wannan makaranta. Kuma ina kira ga gwamnatin da muke da ita ta yau ɗin nan, wanda gwamnatin mu ce, gwamnati ce mai irin aƙida irin tamu, da ta tabbatar da ta taimaka wannan makaranta da dukkanin makarantun da muke da su a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum.
Yanzu muna godiya wala a kan hanya, muna fata za ka tsaya a library da e-library kai katin wanda aka yi sunanka. Haji.